Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa. Kamar kullum da muka saba kawo muku ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi, kowa ya nema ya haɗa da kansa. To yau ma ba mu ƙasa a gwiwa ba, mun samo muku wani wato ingantaccen magani. Wata tsaraba ce mai girman gaske muka samo muku, wanda a kullum cikin bincike muke. Da zarar mun samu ingantaccen magani na gaske wanda aka jarraba aka tabbatar da ingancinsa yana yi, to gaggawa muke mu yi ƙoƙari mu kawo muku shi domin kowa ya samu ya amfana. In kai lafiyar kalau, kila kana da marar lafiya ko ka samu labarin wani marar lafiya ka taimaka masa. In ka ji bayanin magani, rubuta saboda mantuwa, za ka iya cin karo da mai irin wannan larura da yake neman magani ido rufe, sai ka taimaka mishi, sai ka ga ka samu lada mai yawan gaske, zai iya zama sanadin shigarka aljanna. Haka idan kai karo da bidiyo namu na bayanin magani, ka yi ƙoƙari ka yi sharing, ka yi sadakatul jariya. Insha Allahu wani zai iya cin karo da shi ta dalilin sharing da kai, sai ya samu ya ɗauka shi ma ya amfana. Haka idan zuwanku na farko ne wannan channel ɗin namu, wato Magani a Gonar Yaro, ku danna mana subscribe. Haka ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin bayanai na magunguna masu inganci da zarar mun saka a YouTube, kamfanin YouTube za su sanar da ku ba tare da wato wani jinkiri ba. Saboda haka za mu yi muku bayanin wannan laƙani kyauta fi sabilillahi. Haka duk magungunan da muke bayarwa, idan aka jaraba aka dace, to a daure a yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam salati gwargwadon abin da ya sawwaka, shine abin sadakar magani. To da farko wannan taimako da muka zo muku da shi wato shine taimakon maganin ƙonewar jini wanda ake kira anemia. Ƙonewar jini, in aka samu mai wannan matsalar, to a yi ƙoƙari a samu ganyen wannan itaciya. Wata itaciya ce mai albarka wacce Allah subhanahu wata'ala ya yi rantsuwa da ita, wato ita ce itaciyar ɓaure, wacce ita ce kuma attin, wato wattin. Allah ya haɗa ta ya ambace ta tare da itaciyar zaitun, inda ya ce wattini wa zaitun, ya haɗa itaciyar ɓaure da itaciyar zaitun ya rantsuwa da su. To saboda haka wannan tini ɗin ita ce wato itaciyar ɓaure. Domin maganin ƙonewar jini, abin da ake cewa anemia, to a samo ganyen wannan itaciya ta ɓaure, warqati tin shine ganyen wato itaciyar ɓaure. Idan aka samo wannan ganye sai a shanya shi a inuwa. Idan aka shanya shi a inuwa sai a samo farar albasa. Duk inda aka ciro farar albasa to a same ta tare da ganyenta, ba albasar kaɗai ba, tare da ganyenta da aka ciro ta da shi, wato sai a yayyanke su, a yayyanke su, a saɓe su. Bayan an saɓe su sai a shanya su a rana, ko a yayyanke su a shanya su su bushe tukunna, sannan a dake su zama gari. A yayyanka su, a yayyanka su, sannan a dake, a shanya kai, sannan in sun bushe sai a dake su, sai a yi garin su. Sai a samo garin itaciyar ɓaure, adadinsa ya kai yawan garin farar albasa tare da ganyenta. Kar a mance, farar albasar nan tare da ganyenta za a yi garinta. Eh, ba albasa kaɗai ba, kuma ba lawashin albasar kaɗai ba, farar albasa tare da lawashin albasar ita kanta. Eh, yawa in aka yi garin su sai a samo garin itaciyar ganyen itaciyar ɓaure, wato wanda aka shanya shi a inuwa, sai yawan su ya zama daidai da daidai. Idan yawan su ya zama daidai sai a haɗe su waje ɗaya, sai a gauraye su, a gauraye su su ba da kala ɗaya. Idan suka bayar da kala ɗaya, wato sai a samu wato shayi ba madara, ruwan shayi ba madara, sai a riƙa ɗiba cokali ɗaya ana zubawa a cikin wannan ruwan shayi ba madara, wato ana shan sa. To insha Allahu inda aka samu wato sati ɗaya zuwa kwana 10 ana shan wannan taimako, to da izinin Allah jini zai dawo daidai, zai dawo normal yadda yake. Za a rabu da wannan matsala ta anemia da izinin Allah. Mun ba ku wannan laƙani fi sabilillahi. Kada ku mance ku danna mana subscribe a wannan channel tamu, kuma ku share ɗin bidiyo nan namu da wasu bidiyoyi da muke sakewa, wato duk taimako ne, sadakatul jariya ce ga al'umma domin su ma su gani su amfana. Haka ku danna mana like a wannan bidiyo, haka ku danna ƙararrawar sanarwa kamar yadda muka sanar da ku a farko domin samun dukkanin bayanai idan mun yi A YouTube za su sanar da ku ba tare da wani jinkiri ba. Ni ne dai naku a kullum Musa Muhammad Gyara Kayanka. Domin neman ƙarin bayani akan wani abu da ba a gane ba ko kuma tambaya akan wata matsala da ba a ji mun yi bayanin ta ba, za a iya tuntuɓar mu a lambar waya 08036472402. Wannan shine kyauta muke baku dukkan wani laƙani, ba sayarwa muke ba, amma muna da haɗaɗɗe guda ɗaya wanda muke sai da shi, wanda mun yi bayaninsa a baya, amma kuma ba mu ba da tushensa ba, kuma ba za mu ba ku tushensa ba. Duk mai buƙata dai zai iya kiran wayar mu ga ta nan, sai ya abun nan ya yi bayani, wato ya tuntuɓe mu ya tambaya. In Allah ya sa akwai shi, tun ba za mu a rasa ba da izinin Allah, bai cika yanke mana ba. Insha Allah sai mu sayar masa, mu aika masa kuma ko ina yake in yana buƙata. Shi wannan magani shi kadai muke sayarwa, amma sauran magunguna da kyauta muke baku, ku je ku nema ku haɗa. Wannan magani ko da muke sayarwa shine wato maganin tazarar haihuwa, wato family planning da turanci. To wannan shi sai da shi muke yi, muna da shi na gargajiya wanda addu'o'i ne a cikinsa, tare da kuma itatuwa dai, itatuwan mu namu da muka sani wanda ake cewa magani a gonar yaro bai sani ba har ya sare. To shine ita matar ce kawai za ta ɗaura shi insha Allahu. In ana buƙatar haihuwa kuma wato sai ta kwance shi. To wannan yadda ake da shi kenan, da tsakanin addu'o'i ne da itatuwan mu, ɗaura shi kuma ake a wato ƙugu, a ƙugu ita matar za ta ɗaura shi, shikenan insha Allahu yadda ake amfani da shi kenan. Saboda haka duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu ta lambar wayar mu wato 08036472402. Ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.